To masu sauraron Freedom Radio Muryar Jama'a, barka da wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman a kuma wannan wata mai albarka na watan azumin Ramadana, inda za mu tattauna kan batutuwan da suka shafi yadda ake tafikar da musamman al'amura a waɗannan kwanaki masu albarka a wannan wata na Ramadan. A cikin wannan fili a yau sunana Bashir Sharfaɗi da zan jagoranci gabatar da shirin, kuma muna tare da babban malami Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda fitaccen malami ne kuma bana jin yana buƙatar gabatarwa a wannan tasha domin mun tattauna a baya a wannan fili. Dakta, a madadin masu sauraro da masu bibiyan Muryar Jama'a, barka da shigowa wannan fili.
Yawwa, ina muku barka da wannan lokaci da fatan kuma za a yi azumi lafiya.
Na'am.
Na'am.
To ba tare da ɓata lokaci ba za mu je ga batun abin da ya shafi yanayi da ake ciki na watan azumin Ramadana, ga kuma gwalagwalan kwanaki da suke tunkarowa. Wai a musulunce yaya ake tunkara waɗannan kwanaki, kuma me da me suka ƙunsa, me ya kamata a ce musulmi ya yi?
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraro daga duk inda suke. Kamar yadda aka sani dai, yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wadda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. Da farko muna godiya ma Allah madaukakin sarki da ya saka mu cikin rayayyu kuma muna cikin masu ƙoshin lafiya. To kamar yadda aka gabatar cewa muna fuskantar goma na ƙarshe, wato kenan idan mun lura muna saura kwana 2 kenan ya cika 20, tun da yau muna 18. Ga kenan da mu shiga goma na ƙarshe. Goma na ƙarshe ɗin nan kuma kamar yadda shi mai gabatar ya gabatar cewa lalle gwalagwalai ne a cikin kwanaki na Ramadana. Sun fi goma na farko, sun fi goma na biyu, wato su ne ƙwaloluwa, wadda akwai abubuwan da kuma ake buƙata shi mai azumin watan Ramadana ya zanto ya fuskanta, ya ba su muhimmanci wajen aikatawa. To gabanin haka yana so in yi roƙo cewan duk wanda ya saurari wannan program, inda abin da Allah sa ya ƙaru a ciki kuma Allah ya ba shi dama ya aikata, to yi mana addu'a da mu da masu gidan rediyo din da ni din, Allah ya mana sakayya da alheri, musamman ma sakayya da aljanna ranar gobe kiyama. Domin amfani irin wannan karantarwa shine sako ya isa ma 'yan uwa su samu kuma su aikata gwargwadon iyawarsu. To a gurguje ba tare da bata lokaci ba, abubuwan da ya kamata mai azumi musulmi ya fuskanta waɗannan gwalagwalan kwanaki, daga ciki akwai kiyamun laili. Kiyamun laili ɗin nan ya shafi shine sallan tarawihi, ya kuma shafi shine tahajjudi. Da kiyamun laili da tarawihi da tahajjudi dukkan sallan nafila ne, illa iyaka kawai cikin Ramadana shine ake ce masa a tarawihi, amma ba cikin Ramadana ba sunansa kiyamun laili, sunansa tahajjudi. To don ya shigo cikin Ramadana kenan duk ya haɗa waɗannan sunan nake, za a iya ce masa kiyamun laili, za a iya ce masa kiyamun Ramadana, za a iya ce masa tarawih, za a iya ce masa tahajjudi. To ana buƙatar musulmi gaskiya ya yi ƙoƙarin ya zage damtse a cikin wannan kwanaki 10 na ƙarshe, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raya su, yakan tashi iyalansa su riƙa raya su suna sallah sama da ainihin kwanakin da suka wuce wadda ba waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe ba. Har ma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan tsaye da sallah cikin Ramadana gaba ɗaya da kuma wannan 10 na ƙarshe din, ya ce man qama Ramadana imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min zambi, wanda ya tsaya da Ramadana yayi ibadu a cikinsa, to za a gafarta masa kurakuransa da yayi na ƙananan laifuka da ya aikata. Sannan kuma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ma al imami hatta yansarifa gufira lahu ma taqaddama min zambi, wanda ya tsaya ya sallah tare da liman har liman ya yi sallama, to za a gafarta masa kurakuransa. To duk da wannan fala take ciki, bai hana ko mutum ya a gida tare da iyalansa ba. Mutum zai yi sallan kiyamun laili ko tahajjudi ko tarawih tare da iyalansa, yana musu sallah ko ya samu wani ya musu, duk wannan ya samu zai yin haka. A taƙaice dai a gurguje, shi tsayuwa kuma ko tahajjudi ko kiyamun laili abu ne mai muhimmanci a cikin Ramadana, musamman ma 10 ɗin nan ta ƙarshe.
Yana da kyau lalle mutum ya raya su da sallar nafilfili. To abu na farko kenan. Abu na biyu wanda yake da muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya samu shine ihya'u lailatul qadri. Ya yi ƙoƙari ya raya lailatul qadri da ibada. Ibada din ya shafi sallar nafilfili, azkar da addu'a. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, shi ma gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya samu ya tsaye da ran lailatul qadri wajen ibada da addu'o'i, to shi ma za a gafarta masa. Wanda kuma lailatul qadri ainihin muhimmancin ta bai buya Qur'ani ba. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Shi kansa Alqur'ani an saukar da shi ne a cikin lailatul qadri. Lailatul qadri ɗin nan kuma Allah ce khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000 wanda za yi ibada wadda ba lailatul qadri ba. Saboda haka ne yana da kyau kowane musulmi, mace da namiji, a yi ƙoƙari a raya wannan dare, wadda dare ne wadda bai zuwa sai a shekara sai sau ɗaya, kuma a dare ɗaya. To kaga bai kamata mutum ya bar wannan garaɓasa ta wuce masa ba, saboda ko lalaci ko bacci ko wasu abubuwa dai da yake shagaltar da ɗan adam. Saboda haka nan bayan ƙiyamun laili, kamar yadda na faɗa na farko, akwai kuma raya shi wannan dare na lailatul qadri. Abu na uku da mutum ya kamata musulmi ya manta akwai addu'a. Addu'a dai kowa ya san matsayinta a musulunci. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ya sake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan bayina suka tambaye ka ni a ina nake, a kusa nake ko a nesa, Allah ya ce a gaya mana kusa yake, kuma yana amsa addu'an duk wanda ya kira shi, mu ma mu amsa addu'ar sa, mu imani da shi, mu bauta masa. Saboda kan nan addu'a ibada ce, sai sa manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita kanta ibada ne. Gara basa da mutum dai girba shine zai samu biyan bukatarsa akan abin da ya roka, kuma duk ya ibada, kuma duk ya yi ibada. Yawwa, gagara basan a biya maka bukatanka abin da ka roka, kuma duk ka zo ka samu menene lada na ibada. Dan shi yasa malai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai game da kira na roƙona za su shiga cikin jahannama suna menene kaskantattu. Ashe kenan ya nuna addu'a ibada ce. Sai yasa ma ba a roƙon kowa sai Allah, ba a roƙon annabi, ba a roƙon mala'iku, ba a roƙon aljanu, ba a roƙon kowa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda muke bauta maka kai kadai, haka nan ma bukatun ku sun taso kai kadai muke kaiwa wurinka. So lalle ana son musulmi yayi ƙoƙari ya himmatu da ibada. Amma akwai ma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu da awatin mustajabatun. Manzo Allah ce addu'o'i guda uku ana karɓan su ba a mayarwa. Na farko ya ce da'awatu sa'imi, addu'a mai azumi. Na biyu da'awatul mazlumi, addu'a wanda aka zalunce shi. Na uku da'awatul musafir, addu'a mutum in yana tafiya. To kun ga manzo Allah sai fara da mai da'awatul sa'imi, addu'a mai azumi. To akwai yana da kyau mutum yana ya azumin sa da daddare kuma ya ci gaba da addu'a cikin wannan dare na darurrukan da yake rayawa da ibada. To waɗannan bayan kiyamu Ramadan, kiyamun laili, bayan kuma ihya lailatul qadr, bayan addu'a, sai kuma al-itikaf. Wannan wata na Ramadana ana son mutum ya itikafi a cikin sa, musamman ma a goma na ƙarshe. Tare da cewa itikafi lalle ko abu ko ba cikin Ramadana ba ana yin sa, amma ya fi ƙarfi, ya fi lada cikin Ramadana. A Ramadana din ma ya fi ƙarfi, ya fi lada a cikin goma na ƙarshe. Itikafi kuma shine ainihin luzumul masjidi bi qasadil ibada, shine mutum ya zumci masallaci da niyyar ya bauta ma Allah. Ya baro kasuwancinsa, ya baro wurin aikinsa, ya baro wajen komai da kake zuciyarsa, ya mai da zuciyarsa zuwa wurin Allah, ya bar duniya gaba ki ɗaya. Kamar yadda lokaci idan mutum yana azumi ya daina ci, ya daina sha, ya daina sha'awa, ya rabu da duniya ne, ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. To shi yasa ake so da daddare kuma idan wannan rana ta goma na ƙarshe ya zo, mutum idan yana itikafi to ya zumci masallaci, ya zanto ya kuɓuta da dukkan wasu abubuwa na shagulgula na duniya, ya je yana mai ganawa da Allah wajen ibada. To itikafi kamar yadda sani a gurguje yana da sharuɗa. Na farko, na'am, kamar tambaya ne?
Kamar shi itikafi din dole lallai sai a masallaci ake yi?
A sai a masallaci. Eh, sai a masallaci. In ba masallaci ba, ba inda ake yi, sai a masallaci. Yawwa, sai a masallaci. Yawwa, sai a masallaci. Itikafi yana da sharuɗa. Na farko al-islam, sai mutum ya zama musulmi tukunna yake itikafi a karɓa. Na biyu al-aqali, ya zama mai hankali. Idan mutum yana da hauka to ba zai itikafi ba. Sai kuma at-tamyiz, In yaro ne dai ya zanto ya kai sanni na tamyiz shine shekara 7, ya san fari ya san baki. Don haka ne itikafi yaro yana yi kamar yadda mata ma suna yi. To wannan daga cikin sharuɗansa kenan. Akwai kuma anniya, dole mutum sai ya yi niyya. Dan da mutum zai je zauna masallaci ba da niyyar itikafi ba, ba zai zama. Da haka nan daga cikin tambayar ma da malam ya shine masallaci. Daga cikin sharaɗin itikafi shine masallaci. Sannan kuma duk cikin sharaɗinsa akwai at-tahara min al-janaba wal haid wan nifas. Wanda dai itikafi in mace ne ya zanto bata jinin haila, bata jinin biki, kuma ba janaba tare da ita. Dole waɗannan sharuɗa su cika. Da wanda itikafi akwai abubuwan da suke bata shi, akwai kuma abubuwan da ake so mai itikafi yi. To da mu samu lokaci da mu zo mu yi darasi musamman akan itikafi din. To amma tunda yanzu ba darasin mu akan sa muke yi ba, za mu iya biya, za mu bari mun zo samu lokacin mu faɗi me yake bata shi, me yake gyara shi, me ake so a yi, ina ne ba itikafi, ina ne ake itikafi. Wato darasi ne mai zaman kansa.
Amma wataƙila da a ƙara fitowa da mutane abin a fili, ya matsayin amfani da kamar wayar hannu haka?
Amma yanzu dai muna faɗan abu. Na'am. Wallahi da mu zo daga cikin abubuwan da ake na makaruhai in muka zo shine kada mutum ya shagaltar da kansa abin da ba ibada ba ne. Amma magana wadda ta zama bata saba ma shari'a ba, wadda zama ta zama dole, isar da sako, karɓan sako wanda ya zama dole, wannan babu laifi. Kamar da mutum yana itikafi ma ya ce shi ba zai magana da kowa bai ɗauka rashin yin magana ibada ne, to ya zo da wata sabuwar bid'a. Dan me itikafi yana magana? Amma sharaɗin maganar sa dai ya zanto bata saba ma shari'a ba, babu batsa a ciki, babu wani hiran da ba ibada ba, babu wasu maganganu, babu jayayya, babu musu, babu faɗa, duk wannan ba a son mai itikafi yayi. Saboda hakan nan idan mutum ya amsa tambaya ne ga iyalansa, ya tambayi halin da suke ciki, ko sun faɗi, ko sun tambayi halin da yake ciki, ko sun buƙaci wani buƙata na gida ya ba su, ko shagonsa ya isar musu da wani sako, ya daga baya zo ya ci gaba da itikafin sa, wannan babu laifi. Amma mutum ya shagalta kowace waya, kowace waya, kowace waya, ya duba Facebook, ya duba WhatsApp, ya duba YouTube, wannan ba aikin mai itikafi ba ne, wannan ba itikafi ba ne. Ba a son mai itikafi ya shagala da wani abun da ba ibada ba. In ka ga yayi magana sai ya zama dole. Sai yasa ma za mu zo mu magana shin mai itikafi yana fita daga masallaci ko bai fita. Mu ga wani lokaci ya halatta ya fita, wani lokaci ne bai halatta ba, wani fita ne yake bata itikafi, wani fita ne baya bata. Duk wannan insha Allah muka samu lokaci da mu zo mu yi magana akai. Saboda haka nan itikafi baya sai a masallaci kamar yadda malam yayi tambaya. Na kuma faɗi sharuɗan sa, ana buƙatar tsarki daga da janaba, na haila, na biki, ya zanto kuma mai yin sa ya zama musulmi, ya zama mai hankali, ya zama in yaro ne ya zanto ya zama ya samu sunna tamayyiz, wato yadda zai rarrabe tsakanin mai kyau da mummuna. To za mu ci gaba da abubuwan da shi a goma na ƙarshe ɗin ake buƙata bayan itikafi. Akwai kasratu qira'atul Qur'ani, wato yawan karatun Qur'ani. Ana son a goma na ƙarshe ɗin nan mutum ya zanto yana yawan karatun Qur'ani. A magabatan mu akwai waɗanda suka soke Qur'ani sau biyu sau uku a goma na ƙarshe ɗin nan, kuma suna tilawarsa. Kamar da shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowace shekara mala'ika Jibrilu yakan zo ya karantar da shi da Qur'ani, ya zo sau ɗaya cikin Ramadana. To cikin Ramadana ɗin ma in ya zo yakan zo ne a goma ta ƙarshe. Amma shekarar da dai rasu mala'ika Jibril ya zo masa wajen sau biyu, kuma duk a goma na ƙarshe ya zo masa. Saboda haka nan dai ana son yawan karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani kuma ya zama tadabbur, wato ana yi ana lura da mai ayoyin suke karantarwa na halal da haram da umarni da hani. Saboda haka nan ana son mutum ya yawaita ainihin karatun Qur'ani a cikin Ramadana. Bayan haka abin da ake so mutum ya cikin Ramadana idan yana iko shine umra, wato ada'il umra fi Ramadana, wato yin umra cikin Ramadana don tana da lada. Dan akwai hadisin da manzo Allah Buhari da Muslim suka ruwaito yake cewa umratun fi Ramadana ta'dilu hajjatan, umra cikin Ramadana yana daidai da aikin haji. Da sauran hadisai da suka zo suke ƙarfafa cewa lalle umra daidai take da aikin haji idan aka yi ta cikin Ramadana. To wanda yake da hali yake da iko ana son ya je ya sauke umra da shi da kansa, in kuma da iya biya iyalansa ma duk yana da kyau, ƙarin lada ne su je sauke umra din a cikin watan Ramadana. Daga cikin kuma abin da ake so mutum ya daɗa bashi muhimmanci cikin Ramadana akwai it'amu ta'ami, wato ciyar da miskinai abinci. Musamman yanzu a halin da ake ciki ɗin nan kowa ya sani ba kowa ne yake samun abinci ba. Kuna jin har ma abin da ke faruwa a wasu jihohi, wasu suna mutuwa kan 5,000 10,000 wajen karɓan taimako. To lallai ya kamata masu kuɗi su yi ƙoƙari su fitar da abinci su taimaka a cikin wannan wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan kyauta da sadaka a cikin wannan wata na Ramadana, kamar yadda hadisai masu yawa suka zo da shi. Haka nan akwai buƙatar lalle mutum ya yi ƙoƙari ya tabbatar da in yana da hali ya yi sadaka, ya ciyar da miskinai, ya ba da kyauta fiye da yadda yake a kowane wata wadda in ba watan Ramadana ba. Saboda hakan nan a ƴan uwa musulmi da Allah mu yi ƙoƙari, duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari ya ciyar a wannan wata ɗin na Ramadana kamar yadda na faɗa.
Bai kamata mutum ya zama marowaci ba. Ai kai godiya ma Allah tunda har Allah ya baka abun da zaka ciyar. Ba fa kai wa wani abu Allah ba ne, ba fa kafi kowa wajen Allah ba ne, ba fa ya abin nan haka kawai Allah da ganin daman sa ya zaɓe ka, ya baka addini, ya baka dukiya. To dan me zaka yi rowan ciyarwa? Ai ka zama yadul uliya khairu min yadis sufla, ya zanto kana bayarwa, ai yafi a ce ana baka. To sai Allah ya azarta ka, baka zama mai nema ba kai kake bayarwa, baka zama mai karɓa ba kai kake bayarwa, ai sai ka gode ma Allah. Ai wannan abin da ya kamata kenan.
Amma
Na'am.
to amma Dakta, ita wannan ciyarwar da me ya kamata ne ake so mutum ya ciyar?
Wato abubuwan da ake so ya ciyar, duk wani abubuwa na halal kowane iri ne. Ka ɗauki kuɗi ne ka bayar, ka ɗauki abinci ne ka bayar, ya halatta. In dai abu na halal ne, shari'a ta yarda a mallake shi kuma mallakan ka ne, to lalle ne ya halatta ka shi. A shinkafa ne, alkama ne, nama ne, dibino ne, ko menene, in dai shari'a ta halatta a same shi kuma ka same shi ta hanyar halal. A kuɗi da aka biya mutum ya je ya saya, wannan daidai ne. Mota da aka saya wa mutum ya je ya nemi kuɗi da ita daidai ne. Mashin da aka saya mutum ya yi goyi ya je ya nemi kuɗi da shi. Kai duk abin da dai shari'a ta halatta a mallake shi, to ya halatta mutum ya ba da shi wajen ciyarwa.
Ya matsayin maganganun da wasu ke cewa ba a ci da abin da misali ma'aunin abin da mutum shi ba shi yake ci ba misali?
Yawwa. A'a, wannan kuma la yalzam, ba lalle ne sai abin da kake ci zaka ciyar. Abin da aka ce dai abin da ya sawwaka. In ka ciyar da abin da kake ci, wannan abu ne mai kyau, ai ƙarin lada ne. Amma ba inda aka ce sharaɗi ne sai abin da kake ci. In ka ci nama ka ciyar da nama, in ka ci rago ka ciyar da rago, in ka ci kifi ka ciyar da kifi, wannan babu wannan. Amma in kana cin rago ka ciyar da rago, abu ne mai kyau. Kana cin kifi ka ciyar da kifi, abu mai kyau. Kana cin kaza ka ciyar da kaza, abu mai kyau. Amma ba sharaɗi ba ne. Kana daman kana cin kaza ka ciyar da shinkafa, kana daman kana ciyar da shinkafa ka ciyar da masara. Wannan da ba inda aka kawo wannan sharaɗi. Gwargwadon yadda ka kyautata, gwargwadon ladanka. Kawai shine abin da shari'a ta ce. Yawwa, shine abin da shari'a ta ce, gwargwadon abin da ka ciyar shine gwargwadon ladanka. Ba yi magana ne na abin nan ba. Allah dai abin da ya ce, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra zalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa sa'ira wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan kawai abin da Allah ya ce a ciyar, wa yut'imuna ta'ama, su ciyar da abinci.
Na'am.
Kana son abincin ka ɗauka ka ciyar, kana son kuɗin ka ɗauka ka bayar, abin da ake so kenan. Kuma ka yi don Allah ba don riya ba, ba lalle sai ka yi a fili ba. Sadakan da aka yi ta a ɓoye, hannunka na hagu dama ta bayar, hagu ma bai sani ba, ya fi. Sai sa manzo Allah ya ce cikin mutane bakwai waɗanda su zauna inuwa al'arshi ranar da babu inuwa, babu bishiyoyi, babu duwatsu, babu gida, duk an rusa su, komai ya zama filar, to akwai inuwa al'arshi. Da cewa da zauna shine wanda ya sadaka a ɓoye da ikhlasi, hannun daman sai bayar, hagun sa ma bai san ya bayar ba. To dan lalle ne ana son a yi sadaka a yi ta ɓoye, ba sai ka zo an sa kyamara ana kafawa, wani ya ba da kaza, wani ya kaza. Ana gudun wannan kada a samu rashin ikhlasi. Domin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima. Abinda ake so ikhlasi. Daga cikin sharadin karɓan ibada ma guda biyu akwai ikhlas. Bayan mutaba akwai ikhlas. Mutaba shine zanto wani abun kana koyi da manzon Allah ne, ba bid'a ba ne, ba kirkira kai ba, ba kirkira maka akai ba, kafin ya zama an karɓa. Na biyu kuma du ko da manzon Allah ya zo da shi ya zama ibada, sai kai don Allah, babu riya. Manzon Allah ya ce akhafu ma akhafu ala ummati ashirka al-asghar. Yace manzo Allah ce mafi tsoron abu nake tsoro al'umma na shine karamar shirka. Wakili ya rasul, aka ce manzo Allah, ma huwa shirkul asghar, me shirku, me ƙaramin shirka? Ce ar-riya, ita ce riya, kuma riya tana bata aiki. Saboda haka nan masu ciyarwa fi sabila su yi ƙoƙari su sanya ikilasi, su yi domin Allah a ciki, babu son a sani.
Na'am, Dakta, kafin ka ɗora, ɗazu ka yi magana akan sallar da ake dare, to akwai 'yan tambayoyi da wataƙila ya kamata tun a nan a yi musu gaɓa.
Yawwa, na'am. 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 Bismillah.
Na farko dai shine ya matsayin waɗanda suke a farkon dare da kuma wanda suke bari sai can cikin dare, ko kuma waɗanda suke yin duka guda biyun.
Wallahi idan na gane tambayan, good question, tambaya ne mai kyau. Idan mutum har zai iya tashi can cikin dare ya fi lada. Sai sa Umar yake cewa sallan da kuke walakanta kuke barinta ta fi muku alheri, ita ce ta ƙarshen dare. Amma idan mutum ya san idonsa zai rinjaye shi, in ya kwanta ba zai iya tashi ba sai asubahi, to wannan shikenan sai a farkon dare. Amma in dai har mutum zai iya tashi, a to ya bari, tunda akwai hadisi ingantacce wanda Buhari ya rawaito, manzo Allah ya ce idan dare ya kashe kashi uku, biyu ya wuce saura ɗaya, to Allah yakan sauko daga sama, saukowa irin wanda ya dace da girmansa da zatinsa, bila kaifin, bila tamsilin, bila tashbihin. Zai zo ya ce ina mai roƙon wani abu in bashi, ina mai neman gafara in bashi. To kaga wannan ci a ƙarshen dare kenan. Saboda haka nan yana da kyau in dai har mutum zai iya tashi, to ya bari sai ƙarshen dare ya yi.
Yawwa, ya bari ƙarshen dare can dab da alfijir ya keto, alfijir bai keto ba, to yayi sallansa, yayi addu'ansa, shi yafi maimakon ya a farkon dare. Amma kamar yadda na faɗa, idan mutum ya san irin mutanen ne shi ya kwanta ba zai iya tashi ba sai wajen asuba, to wannan yayi da ya asara duka, gara ya farkon dare din kawai. Wannan shine na.
To ya matsayin waɗanda kuma sukan jinkirta su yi cikin daren amma su gaza tashi sallar asuba?
A'a, wannan haramu suke aikatawa. Ai da kan rasa sallah asuba ya gara ma baka tashi cikin dare kai nafila din ba, domin abin da Allah ya fi so shine na farko abin da ya wajabta maka. Sai an samu abin da aka wajabta ko na ake nafila. Ita nafila ta tsawo'i ne, kai ka sa kanka, in baka yi ba baka da laifi, kai ne don neman lada. Amma sallah asuba wanda bai yi ta ba to yayi babban laifi. Manzo Allah ma da cikin sallan da ya ce take yi wa munafukai wahala bayan sallan isha, ya ce sallah asubahi. Haka manzo Allah ya kwadaitar da sallah asubahi. A sallah asubahi tana cikin sallolin da mala'iku da na dare da rana suke halattanta. Saboda haka nan bai kamata a ce mutum ya kwana yana sallah ko ya raba dare yana sallah kuma a ce bai samu sallah asubahi ba. Wannan an yi ba yi ba kenan.
Menene
An yi daurin zani kuma an bar.
Menene bambancin yin sallar a gida ko a masallaci?
Ita wacce? Wacce Ta asubahi, sallan dare?
Sallar dare. Eh.
A idan har mutum zai iya yi da daddaren ya kuma ji kwazon yi, ya yi da yawa, ya yi a gidansa shi ya fi. Domin abdalu salatul mar'i fil baiti illa maktuba, fiyayyen sallan da mutum zai a gidansa idan ta wajibi ne ta farilla. To in ta farilla ne wannan kan wajibi ne ma mutum ya zo masallaci, kamar sallan asubahi, azhar, al'asar, magriba, isha, farillan dole a masallaci. Amma sallan nafila kowace ce in dai mutum zai iya yin ta a gidansa ita tafi. Yawwa, da haka nan mutum har dai yayi a gidansa, musamman ma ya tashi iyalansu yi, wannan shi yafi ya zo masallaci, ya fi nisa ma daga riya. Mutum a gidansa a ɗakinsa shi yafi. Na'am.
Ya abin yake a ɓangaren 'yan uwa mata?
Eh, mace ma da ta yi a ɗakin ta shi yafi ta zo masallaci, amma kuma da ta zo masallaci kar a hana ta, kamar yadda manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallatai a ɗakin Allah in suna so. In da ta zo ba da hana ta ba. Har Umar matarsa tana tambayansa, ta san baya son ta je, amma bai sai hana ta ba. Saboda me? Saboda manzo Allah ce kar a hana. Akan ta ne ma Abdullahi bin Umar ɗansa ya la'ani ɗansa Bilal akan lokacin da manzo Allah ce kar ku hana mata bayan Allah zuwa ɗakin Allah, ya ce wallahi la lamna annahu ne, ce wallahi sai mun hana su. Ya ce to wallahi ya zazzage shi mummunan zage, ce ba zan sake zama da kai ba har abada, kuma har ya mutu bai sake zama da shi ko ya magana da shi ba. Saboda haka nan idan mace za ta zo masallaci kar hana ta, amma ta yi a ɗakin ta shi yafi. Kai ba ma a ɗakin ta ba, ta yi a zauren ƙofar gidanta ma, ta a cikin ɗakin ta shi yafi. Kai ta yi a masallacin anguwanta ma ta je wani masallacin wani anguwa ta yi. A taƙaice dai mace ta yi a ɗakin gidanta shi yafi, amma in ta ce za ta je kar a bata, kuma ta ɗin tana da lada. Wannan shine ka'ida kawai. In za ta je ta je, amma ta yi a ɗakin ta shi yafi. Shi ma da gudun riya, musamman ma da aka yi da mata su je masallaci, shine inda amnal fitina, inda aka aminta ba wani fitina da zai faru sakamakon zuwanta, musamman idan yarinya ne matashiya bata wuce aure ba, to a ta yi a gidanta shi yafi. To in da ta je masallaci idan ba wani fitina da zai faru to ta je. To amma yanzu muna samun waɗansu labarayya, wasu abubuwa da suke faruwa mara daɗi ga yara matasa a lokacin fita sallan tahajjud ɗin nan. To da nan muna tunar da iyaye lalle su kula da ƴaƴansu kuma su koyar da su tarbiyya, yadda ya san ta fita din masallaci za ta je, in ta dawo masallaci za ta je, kuma abin da zai kai ta ibada ba don ta gana da wani ba. To an samu waɗannan sharuɗa, babu laifi mace ta je masallaci, amma a duda haka ta yi a ɗakin ta shi yafi. Na'am.
To menene matsayin jiyarwa da ake a lasifika?
Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata kowane masallatai su bar indo speaker su yi na cikin masallaci, domin yin ka a waje da ka yi disturbing din wanda ba su zo masallaci ba, suna karatu kana karatu, karatun ku yana ɗaukar nasu, ba daidai ba ne. Kai masallatai da suke anguwan ma nasu za shiga suna shiga naka, ba daidai ba ne. Sai yasa ni a masallaci na hana a yi amfani da speaker waje, na ce ai a cikin masallaci. To sun ce jama'a tana da yawa,
Da akwai wasu keɓantattu.
Gari ne ke taruwa, sai ana ganin wani cikin masallacin, eh.
A ƙarasa sai in yi wata tambaya ce, amma ƙarasa tunda ka ɗauko gaba.
Hello? Yawa, to yawa, to sai ana ganin kamar cewa mu indo speaker din ma bai sa, to masallaci kamar speaker masallaci bai gaskiya fito da na waje ba daidai ba ne, don yana disturbing din wanda yake sallah a gidansa, yana disturbing din sauran masallatayya, ba daidai ba ne. Ya kamata a bar speaker cikin masallaci yadda za a ji karatun liman, za a ji kabbaransa, a san yayi ruku'i, a san ya dago, a san ya sujada, a san ya dago, a san yana karatu, a ji shikenan. Amma ba buƙata ya je waje. Kai akwai malama da suke cewa ma ko da ba lokacin yin tahajjudi ba ko ba a ji da speaker waje masallaci ba daidai ba ne, ko da irin su azhar su asar ɗin nan. Saboda me? A lokacin da ake jiyarwa, misali a ce sallan asuba sallan magariba, lokacin mutane ba bacci suke ba, aka sa speaker, to zaka ga anguwa a lokacin wata mata tana gida ta sa kiɗa ko ta sa waƙa ko ta sa fim ko suna surutu ko suna inja. Alhali gashi Allah ce wai za qura alqur'anu fasami'u lahu la'allakum turhamun. Allah ce ana karatun Qur'ani ku shiru. To a lokacin da ake karatun Qur'ani liman ne yake masallaci, ai karatun Qur'ani ne, kuma an ce sharadi ne an ji. To mutanen gida sun ji, mutanen anguwa sun ji, amma lokacin sun yi banza da ji din. Kaga ba daidai ba ne. Sai sa ya kamata sifika ko da ba a cikin Ramadan ba, ya kamata ya tsaya cikin masallaci. Ya tsaya cikin masallaci kawai yadda masu sallah da liman za su ji me yake yi. Hatta jiyarwa da ake liman ma ake ce ladan wani lokaci zai yi limanci, aka ce ai ba jin sautin liman ne, amma yana jin sautin liman ai bidiya ne mutum ya daga murya yana Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu. Ai bai haka zamanin manzo Allah ba. Abubakar bai je ba sai da lokacin da manzo Allah bai da lafiya yayi sallan ma a zaune, daga ita ya rasu. To da haka nan ba daidai ba ne fitar da speaker masallaci ana da sabin din sauran masallatayya, karatun wannan na shiga wannan, kabbaran wannan na shiga wannan, wannan ba daidai ba ne, ya kamata a gyara.
Shin akwai waɗansu abubuwa da ake so mutum ya roƙa a cikin waɗannan kwanaki 10?
Na'am. Eh, akwai. Na farko tukunna addu'an da ya kamata mutum ya wadda Aisha aka ruwaito ta ce ya Rasulullah, idan na riski daren Lailatul Qadr me ya kamata in roka? Manzo Allah ya je koya mata ke cewa ke ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ba mutum ya roki wannan kuma sai ya roki bukatunsa na alheri, ya bugai bukatunsa na alheri, ya nema ma kasansa zaman lafiya, ya nema wa al'ummarsa zaman lafiya, musamman ɗin nan da muke cikin fitina yanzu. Arewa ta zama fage na kashe-kashe, fage na sace-sace, kidnapping ne, bandits ne, banditry ne, duk gashi ne. Akwai buƙatar lalle a goma na ƙarshe ɗin nan a yawaita addu'a. Bayan ka yi wa kanka na alheri, ka yi wa iyayenka, ka yi wa ƙasa, ka yi wa kowa, to ya kamata lalle ne a yawaita addu'a. Din waɗannan abubuwa sai kamata mutum ya nema bayan yayi wancan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, to sai ci gaba da sauran addu'o'insa. Kuma wannan na gaba bayan wancan yayi kan ba wata addu'a kayyadadde duk abin da mutum yake so ya roƙa, in dai abin bai zama haramun ba. Na'am.
A cikin waɗannan kwanaki akwai waɗansu da aka ce kamar su ne aka fi kyautata zaton za a dace da Lailatul Qadar, mutane sukan ƙara ƙaimi a waɗannan kwanaki, ya matsayin hakan?
Yes, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iltamisu fil awatir, ku neme ta a wuturi. Wuturi shine 21, 23, 25, 27, 29 na ƙarshen Ramadan. To a cikin su ake neman Lailatul Qadri. To amma ai ma wato an ɓoye ta ne ai saboda hikima ke mene liyajtahida as-sa'imu fi talabiha. Ai an ɓoye ta ne don mutum ya iya ƙoƙarin sa wajen yawaita ibada. In dai mutum ya raye kwanaki 10 ɗin nan da wuturi da shafa'in su, ai ya samu. To amma ka san lalacin mutane da aka ga ko da tahajjudi kuke yi ranar irin 21 ɗin nan an fi cika, ranar da uku an fi cika, ran da biyar an fi cika, irin wuturi din an fi cika don tsammanin samawa Lailatul Qadri. Alhali ya kamata kawai kwanaki 10 nawa suke a shekara, watan ma nawa take, balle kuma kwana 10. Da aka mutum ya raya kwana 10 kawai ya riska. Kamar ran juma'a ne da aka ce akwai sa'ad da ba mai da addu'a, in ka raya ranar juma'a da ibada ai ka riska. Wannan akan ɓoye su ne don mutum ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙari wajen nema din kuma zai yawaita ibada. Wannan shine haka dai ana nema dai a wuturi ake samu. Na'am.
A lokacin da muna yara, labari irin na kunne ya girmi kaka, ana cewa idan an riski wannan dare, misali daga nan Kano, mutum zai iya hango ɗakin Ka'aba. Menene gaskiyar wannan kuma menene alamomin?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, wannan tatsuniya ne, wannan tatsuniya ne. A tatsuniya ne, ba wani asara kai, tatsuniya ne. Da wasu ma har yana ga wai bishiyoyi suna tafiya, za ga rana ta wannan duk tatsuniya ne, tatsuniya ne, ba nasi a kai. Bai kamata musulmi kuma ya imani da tatsuniya har ya ɗauke shi a matsayin wani addini ko yana yaɗa shi ba. Yawwa. To daga cikin abubuwan da ya kamata kuma da goma na ƙarshe ɗin mutum ya lizumta akwai, in dai ba itikafi yake yi ba, akwai silatul arhami, wato sada zumunta. Kana da ƴan uwa a ƙauye suke, a ina suke, ƙoƙari ka sada zumunta. In kana da ɗan wani abu ma ka ɗauka ka ba su, yana da kyau. Lalle sada zumunta abu ne mai kyau wanda manzo Allah ya Qur'ani yayi magana sada zumunta, yayi magana da ayoyi da yawa, manzo Allah ma yayi magana da zumunta. Wanda ya yanke zumunta Allah da yanke masa rahama, da yanke masa jin kai. Yawwa, haka na akwai bukatan gaskiya. Akwai ma hadisin da manzo Allah yake cewa man arada an yusa lahu fi rizqihi falyusil rahimahu, ko kuma an yubsada. Akwai hadisin da ya faɗa haka, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a fi ajalihi falyasim rahimahu. Manzo Allah ce wanda yake son a yawaita masa arzikinsa kuma a masa jinkiri a rayuwarsa, wato samu ƙarin rayuwa kenan, to ya sadar da zumuntarsa. Saboda haka sada zumunta abu ne mai kyau. Lalle mutum in ba itikafi ya shiga ba, to lalle ne ƙoƙari ya sada zumunta, kuma in yana da wani abu da zai kai musu, ya kai musu, yana ƙara arziki kuma yana ƙara tsawon rayuwa da albarkanta. Wannan shine. Na'am. To daga cikin abun da ya kamata mutum ya nisanta a cikin goma na ƙarshe din akwai tarku jami'il ma'asi. Duk abun da ya kama ya zama na sabo ne mutum ya nisance, kalgiba, kaman cin naman mutane, wannan mima da haɗa guri. Bai kamata irin kalle-kalle na batsa na ɓata lokaci, abun da bai kamata mai azumi ya zo yana kallon filafilai, yana kallon diramomi, ana rantsuwa da Allah ƙarya, ana shigan da shari'a bata yadda ba, ba hijabi, ana nuna siffan mace, ana nuna bai dace ba cikin Ramadana gaskiya, musamman goma na ƙarshe ɗin nan. Ya kamata goma na ƙarshe ɗin nan mutum ya raya su da karatun Qur'ani kamar yadda muka faɗa, da Azkar, yin zikirori wanda suka tabbata a sunna, da kuma sauran abubuwa na ibada da mutum zai yi. Haka nan gaskiya mutum ya nisanci duk wani abu na sabo a wannan goma na ƙarshe ɗin nan, tare da cewa kowane lokaci ma dai nisantar sabo wajibi ne, amma ya fi tsanani a wannan goma na ƙarshe ɗin nan. To ina ganin kusan waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu ɗan tattauna a kayansa na kan wani abubuwan da ake so mutum ya aikata a wannan goma na ƙarshe ɗin nan. Na'am, to me tambayoyin da kake faɗa?
Na'am.
Kar ya zanto na cinye lokacin. Na'am.
Eh, ka san daga cikin waɗannan kwanaki kusan za a ce ana yin shirye-shirye kuma na tunkarar bukukuwa na sallah.
Eh.
To cikin wannan shirye-shirye da ake za ka ga akan sanar da taruka da ake shiri da kuma shirye-shirye da ake yi haka wanda ake yin su idan an buɗe baki, in an kai azumi kenan an kai ƙarshe.
Na'am.
To a musulunce babu kuma an soma fara irin wannan shirye-shiryen tun wannan kwanaki ko kuma a bari sai an yi sallah ce sannan a yi?
A idan yana buƙatar shiri, ba za a ce haramun ba ne in dai wannan taron da za a yi shari'a bata hana ba. In dai shari'a bata hana ba, to ba taro ne na haramci tsakanin maza da mata ko da kaɗe-kaɗe bushe-bushe ba. A ranar sallah wanda aka yi da su ɗan yi wasa su ne yara da ɗan kaɗe-kaɗe, amma ba manyan mutane ko abun nan ba. Yawwa, amma in a taro a tada zumunci, a gaisa da juna, a yi taya juna farin ciki, Ramadana ya zo lafiya, an yi ibada lafiya, wannan babu laifin an yi irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma in dai zanto akwai sabon Allah, a tafi ana tafiya hotel da mata, ana zuwa wajen picnic da mata, ana zuwa irin su Yankari Game Reserve da mata, ana sabon Allah, kaga wannan ba daidai ba ne. Amma in dai abin bai saba ma Allah ba, ba haɗa mutane su yi taro da bai saba ma Allah ba. To in mutum ya yi shirye-shiryensa, ya ɗan yin tanadin abin da za a ci ko za a sha ko na sutura mai kyau, to wannan babu laifi. Wannan wani ne ya shigo ma ya haƙuri, wannan babu laifin an yi haka, wannan babu laifi.
Na'am.
Ai domin al'asalu fil ashiya al ibaha. Na'am, ina jinka.
To ban sani ba ko wataƙila za mu jingine ta a nan mu kuma ba da dama ga masu bibiya domin su aiko da tambayoyi a shirinmu na gaba sai mu ɗauka kan musamman akwai batutuwan da ka yi maganarsu a dunƙule ba a ɗauke su daki-daki ba kamar su ittikafi ɗin da ma shi kansa ladubban zuwa tahajjud har zuwa kan abin da ya shafi shirye-shiryen ma bukukuwan sallar da ake yi.
Eh, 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 sallah, eh, yes, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to za mu bar ƙofar a buɗe domin mutane su aiko da dukkanin wani mai tambaya ya ajiye a goben Allah ya yarda za mu ɗauka kuma za mu ci gaba da kawo masu sauraro.
Eh, to ba, na'am, eh, insha Allah. Tambayoyi. Eh, it's okay. Yawwa, to it's okay. To Allah ya ma albarka, Allah ya albarkaci gidan rediyon ku.
Amin, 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 amin.
Sai in ce abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, in mun yi kuskure Allah ya gafarta mana. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in tawwab. Ko da adam mai kuskure ne, mafiya kyawun alherin kuskure shine masu tuba. To Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe Allah ya kai. Na'am.